Kwana afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni. Wannan ita ce aya ta 128. Mun kwana kenan kanta za mu tashi nake nufi, domin mun kwana da bakwai. Ita wannan aya za mu ɗauke ta, mu ɗauki ta gabanta da ta gaban ta gabanta. Ina ga za mu iya yin aya huɗu daidai, sai mu tashi wa amur ahlaka bis salati, wadda su ma ayoyi ne guda huɗu, an raba daidai kenan. An ga gurin shafi na 321. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Wannan ita ce aya ta 31 bayan 100 a suratu Taha. Don haka darasinmu na gaba za mu rufe wannan sura a matsayin mun gama ta insha Allah. Wannan ayoyi da muka ji da ruwayan Hafs na karanto shi, zan maimaito da ruwaya ta biyu Warsh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يهد لهم كما أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. To wannan shine ruwayoyin guda biyu a wannan ayoyi. Afalam yahdi lahum kam ahlakna, a ruwayan Hafs kenan, ko in ce ruwayan mafiya yawa. Amma Warshi ya karanta kama ahlakna da naqalul harakati Hamza ila sakin sahihi qablaha. Min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin li'ulin nuha, li'ulin nuha a ruwaya ta biyu kenan. Walaula kalimatun sabaqat, ikhfa'i daurin ɓoye, min rabbika lakana lizaman wa idghami da gunna wa ajalun musamma a Hafs, musamma a Warsh, musamme a waɗanda ba su ba na Hamza da Kisa'i.
Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi, idgham shamsiyya, wa qabla ghurubiha wa min ana illaili. Nan Warshi yakan yi badal wa min ana illail, min ana'i, ma'ana da naƙalil harkatil hamza ila sakin sahihi qablaha. Sannan akwai madda fasabbih wa atrafan nahari. Lafazin nahari na cikin wanda Imam Warshi yake yi ma taqlil nahari, ba naheri ba kamar yadda ake karantawa, wanda ruwaya ce ta Abu Amrul Basri da Imamul Kisa'i su ne ke karantawa naheri. Duri na Imamul Kisa'i imala yake kubra, amma Warsh taqlil yake nahari. La'allaka tarda, tarda, tardi uku. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwaja. Akwai madda ja'izul munfasil a nan. Azwajan minhum izhari, minhum zahratal hayati dunya, dunya, duniye guda uku. Linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa, wa abqa, wa abqi uku shima. Iyakan nan muka tsaya. To, la'alla ba ku da tambaya, sai mu tsallaka zuwa ga tafsiri. Wannan ayoyi idan mun lura, bayan kammala kissa Annabi Adam wacce ta biyo bayan kissa Annabi Musa a wannan sura, Suratu Taha. Kissa Annabi Adam cikewa ne ga kissa Annabi Musa, wacce ke nuna abin da ya shafi gaggawa da ɗan Adam ya samu kanshi ko mantuwa, gado ne tun daga Annabi Adam. Walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya. Haka kuma abin da ya shafi wasi da shaiɗan ke wurgawa cikin zukatan 'yan Adam, shi shaiɗan ya lashi takobin ba zai yi sanyin gwiwa ba, zai iyaka yinsa. To bayan duk tattara wannan, sai Allah ya nuna mana babban maganin Iblis lazumta Ƙur'ani, don shine zai gaya maka lojin na kucce ma shaiɗan da tarkuna nashi duk da zai kafa. To bayan mun kammala wannan, mun ji kammal runguman Ƙur'ani yana sa ka samu rayuwa mai daɗi a duniya, kuma ka zamanto ka tashi cikin sa'ada gobe ƙiyama. Daidai sadda bijire ma Ƙur'ani na sa rayuwa mai ƙunci a duniya, sannan kuma ƙiyama mutum ya samu kanshi a makaho kamar yadda muka ji ayat ta ce. To bayan duka wannan shimfiɗa, sai Allah ya yi kira. Asalin kiran nan an kira waɗanda Ƙur'ani ya sauka a lokacin suna raye suka bijire, su ne Ƙuraishawa. Amma dukkan wani rashi da muka yi a yau, to ya zamanto mu zamanto mun ɗauke shi iko da ƙudura na Allah ya zame mana izina. In na yi sanyin gwiwa bisa abin da ya shafi matsalan zuwa masallaci kan lokaci, a ƙoƙarin sahun gaba, sai in ga nan muke tare da wannan Sanato Zarewa, yau ba mu tare da shi. To amma shi a yadda ayat ta zo, Allah cewa ya afalam yahdi lahum, shin bai zamanto shiryayyen abu gare su ba? Hakan bai shiryar da su ba? Kam ahlakna, su nawa muka ɗauki rayukan wasu a gaba ga idonsu, ko kam ahlakna, su nawa muka ɗauke wasu masu rai. Ka ɗauka fassara halaka za ta iya ɗaukar ta huska mara daɗi, kuma halaka za ta iya ɗauka ta huska mai kyau. Ma'ana dai muka ɗauke rayuka min qablihim, kafin kai ka zo, kafin ni in zo, ko kafin rayuwanmu an yi wasu gabaninmu, min alƙuruni, na daga ƙarnoni da yawa. A yau inda muke yawo a doron ƙasa, Wurin ne da suka taɓa rayuwa. Ko da ka ce shekara 20, 30, 40, 50 ko shekara 60 nan baya, Abuja daji ce. Amma duk da haka akwai wasu ƙabilun da za a iya ce ma asalin gwarin da suka zauna sun rayu, yau ba su sai labari, ba su ma san yaya yau ta kasance ba a filayen da suka rayu cikinsu na dazuzzukan da ake kira Abuja a yau. To Allah ya ce min qablihim min alqurun, kafin mu na daga karnonin da suka gabata. A yau yamshuna fi masakinihim, muna yawo ne a gidaddajin da su suka zauna. Gidan kaɗan nan da inda kake da can, ko dai rigar wani abin gane wani daga cikin su waɗancan gwarin, ko wani daga cikin mafarauta na daji, yanzu cikin gidaddajinsu kake yawo. Allah ya share sai ya kawo ka, kai ma kafin nan da kaza sai ka ji an ce ka yi gaba, wasu ne a wurin da kake. To duk wannan Allah ya ce afalam yahdi lahum, bai isa ya zamanto shiriya ga mai hankali ba, ganin muna tare da wani Allah ya karɓi ransa, ko kuma ganin da ba mu ne ba nan wasu ne, kuma yau Allah ya share su ya kawo mu. Fassara shi fa mu ma wata rana za mu yi gaba, Allah ya kawo wasu. To sai Allah ya ce inna fi zalika, wallahi cikin wannan da muka ga yana faruwa, la'ayatin, akwai abun lura, la'ayatin, akwai wa'azi, la'ayatin, akwai ɗaukar abin tsayawa a tunani. Amma sai Allah ya ce li'ulin nuha, ga masu hankali ke samun wannan tunanin. Wani yana ganin wanda duk ya rasu mistake ne ya samu, inda ya yi haka da ya yi haka da yanzu ana nan tare da shi. Amma Allah cewa aya ce wadda ta kamata kai maimakon ka tsaya tunanin wai wane matsala ta faru, ya akai ma har haka ya faru, ya akai wannan sakaci, me yasa ba a yi kaza ba, wanda da an yi kaza da ba haka ba, wanda duke da kazan nan baya da yadda ya iya. Ku tuna yadda Allah ya ce idza balagati taraqiya, radda rai ya zo makoshi, wa qila man raq, ake cewa ina masu addu'a su yi, ina likita ya diba, ina mai ƙarin ruwa ya dora, ina oxygen a dora. Duk kalmar man raq ta kwaso wannan. Amma shi wanda yake fama da halin da yake ciki, wa dhanna annahu al-firaq, ya tabbatar fa tafiya ce, duk wannan kame kame naku ba zai tarbo ran ba. Saboda haka waltaffati saqu bi saqi ila rabbika yawma idhinil masaq, yayin nan za a san cewa kowaye ma kawai ya gangara ne ga Allah ya tunkara, dan Allah ya yi kira ba a dojewa sai an amsa. Shi yasa ya ce inna fi zalika laayatin, a cikin wannan karatun akwai aya, akwai abin lura, li'ulin nuha, amma fa ga masu hankali. Kenan zai yiwu a iya ce ma mutum yana yiwuwa ya zama mai hankali amma kuma baya cikin masu tunani, saboda ba wai mahaukata ba ne sauran da ba haka ba, amma Allah ya ce masu hankali. Kenan wanda bai haka ba mahaukaci ne za a iya cewa, amma akwai da dama. To kamar su Ƙuraishi lokacin nan an yi su miƙa wuya suke bijirewa. Allah sai ce bai isa abin izina ba, bai isa abin misali ba, abin da yake faruwa a gefensu suna gani, da ma inda suke an kwashe rayukan wasu ga su kuma suna raye a yau. To wannan aya ce ta kai ma wata rana inda wancan ya tafi, wallahi dole a ce marigayi, kamar yadda wani yau ya zama marigayi. Dole a ce Allah ya ji kan wani yau kwana kaza kenan, kamar yadda yau wani yake shi ma haka. Su wannan shine ayar da ya kamata kullum mu sanya a gaba gare mu. Za ta rage mana dogon guri, za ta rage mana rubda ciki, za ta rage mana handama wawara, za ta rage mana ganin ƙyashi, hasada, za ta rage mana, za ta rage mana, kuma za mu samu saiti mai kyau. Allah yana buƙatar irin wannan tunani. To bayan kawo wannan, yawa idan ka ce Ƙuraishu sai wani ya tambaya ya ce to su Ƙuraishu suwa aka halakar gabaninsu? An ce Madinatu Thamuda har yanzu tana nan cikin jazira, bal cikin Hijaz.
Ta yadda suna tafiya suna ganin gidajen Samudu, amma yau ga su suna tafiya gidajen su zo su wuce kamar ba a yi Samudawa ba. Allah ya share su, ya ɗauki rayukansu, sai dai labari, sai kufai, sai tarihi. To saboda haka abin nan da Allah ya yi, akwai ayar da za ka lura fili da ta wajabta a yi imani da shi. Saboda dai ko mutum kangararre ne ya ga wane ya mutu, kai, Allah nan fa da ya ɗauran wane, wallahi ba zai ƙyale ni ba, dole ni ma kaina aka yi. To sai ya ɗauki izina, ya ɗauki mataki wanda zai yi iya yin shi. Saboda haka wannan akwai aya da ke wajabtar da imani da Allah, biyayya ga ma'aikinsa, da yi ma Allah ɗa'a sau da ƙafa. To amma ba kowa ke da wannan tunanin ba illa wanda hankali yake cikin jikinsa, yake a hayyacinsa yayin da ayoyin suke gittawa. To daga nan sai ayan mu ta biyu ta ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika. Su Quraishu ba dan kalimar da Allah ya riga ya gabatar ba. Wannan kalima ya gabata cewa kowa yana da lokacinsa, zai zo shi lokacin. Shi yasa za ku ga a ayar akwai wani abu da ya zo tsakiya, shine ƙarshe a fassara, shine wa ajalin musamma, kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalin musamma. Ba dan kalimar da ta gabata ba, Allah ya ɗau alkawarin ba zai halakar da kowa ba wa ajalin musamma, sai lokacin da aka ƙayyade masa yayi. To su Ƙuraishu azabar da suke kira ma kansu lakana lizaman, da ta zo ta darkake su kuma ta zamanto tare da su jiddidin wal hairan titir, ba ranar da za ta yanke. Da ta lazimce su, da ta darkake su, da ta lulluɓe su gaba ɗaya. To sai dai Allah ya riga ya gabatar da kalmar shi na cewa ba zai yi ma wani ajali, ba zai ɗauran wani ba sai ajalin shi ya zo. Likulli ajalin kitab, ga kowane ajali akwai rubutaccen ƙayyadajjen lokaci da aka sanya. Shi ya sanya yake cewa a fassaran ayar, walaula kalimatun sabaqat min rabbika bi alla tamuta nafsin hatta tastawfiya ajalaha. Kalimar da ta gabata daga Allah ya ɗaukan makansa ba ran da za ta mutu sai ta gama ƙare numfashinta na duniya. Ko wani ne ya samar da mistake har wane ya rasu, to numfashin shi ya ƙare, lokacin shi ya yi, sai abin ya zo daidai da sababin wani mistake na wani mutum. Amma ba wai haka nan ba, ko mistake dubu za a yi, in Allah bai ƙaddara lokaci ya yi ba, mistake ɗin nan ba zai ɗaurai ba. Kuma ba dalili in an gano mistake ɗin kuma a yi sakaci ba a ɗau mataki ba, saboda ba gaibi ka sani ba, ba gaibi na sani ba. Don haka wannan ajalin kowa sai ya yi ƙa'ida ne. Ko menene ka sa wannan a rai, in ka ga wane ya rasu, iyakar tun rangine ran zane, kamar yadda Hausa ke cewa iya abin da ya ebo ma kanshi kenan, iya abin da aka ƙididdige mashi kenan ya yi. Saboda haka mai faruwa ta afku. Don haka ya ce kalimatun sabaqat min rabbika, ita kalimar wace irin kalima ce? Shine cewa la tamuta nafsun hatta tastawfiya ajalaha, ba ran da za ta fita daga jikin mai ita sai ta kammala kwanukan da Allah ya ƙayyade mata ta yi a jikin nan, sannan ne za ta fita. Shi sa aka ce yayin rasuwan mutum, mala'ikan numfashi, mala'ikan abinci, mala'ikan motsi, mala'ikan kallo, mala'ikan saurare, kowa da aka ƙayyade ma mala'ikun kulawa da wannan abubuwa, sai sun tabbatar ma da mamaci babu abin da ya rage yanzu a duniya wanda kake da shi na wannan nau'in ni'ima naka ya ƙare. Suna ba shi wannan rahoto final, sai abin ya tsaya har lokacin da za a zo a ce to numfashinka ya ƙare kit, Ba zai ƙara jan wani ba, ba oxygen ba, ko me za a dan sa mashi, iyakan nashi zai tsaya. Amma ba sani ne ba, ba sani kai ba, shi ya sanya muke ta ƙoƙari mu ga ko zai farfaɗo, ai ta iyaka yi. Amma Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq, shi ya tabbatar da tafiya ce kawai. To wannan shine ajali. Sannan ya ce bayan kalima sabaqat min rabbika, sannan wa ajalin musamma, ma'ana akwai wani lokaci ƙididdigagge sananne wanda Allah ya san shi kuma yana nan a cikin littafin ƙaddara, wani bai canza shi. To ya ce bacin wannan dalilai guda biyu, to da Ƙuraishawa da ta'annatin da suka yi ma addini, lakana lizaman, da azabarsu ta zamanto take, babu wani jinkiri, da Allah ya yi masu fat ɗaya. Don me? Domin saɓan Allah da suke da shirka da kafirci. To wannan shine abin da Allah yake faɗa a matsayin kashedi, cewa dukkanmu in mun ma Allah ba daidai ba muka ji shiru, to kawai wancan ƙa'ida ce ake jira, ba mantawa aka yi ba, kuma ba wai ba mu laifi ba ne, kuma ba wai ba mu husata Allah ba, amma dai wannan ba zai sa wani abu ya canza ba na rubutun ƙaddara. To shi yasa wannan kamar jan hankali ne cewa in ji ni lafiya lau ba yana nuna cewa komai normal ba, in tashi komi lafiya ba yana nuna wai haka za a ɗore ba, kuma rashin lafiya ba shi ba ne ajali, kamar yadda lafiya ba ita ba ce ba rayuwa. Ma mai ƙa'ida na cewa kan min sahihin mata min gairi illa, mutum nawa ne mai lafiya ya mutu ba wani ko ciwon hannu ba wani. Ɗazu ina cikin trend ɗin nan, wani naje yana faɗi ma wani cewa bawan Allah nan normal lafiya lau, ba wani abin da ya same shi, ya zo ya amshi takarda, amma takardar da bata ruku ba kenan a hannun shi, nan take ya faɗa, aka yi haya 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 kafin asibiti ya ce gagarin normal, ba wani matsala. Shine ya ce sahihin mata min gairi illa, mai lafiya ya mutu ba tare da wata illa ba. Kuma saqimin asha fi hinun min ad-dahri, akwai kuma mara lafiya da kake jin ana ce magawa ta ki shiga rami, kowa ya ƙayyada kawai ya mutu, amma ai ta bugawa, ai ta bugawa, ka je ka dawo sai ka zo ka iske shi har yanzu yana numfashi, saboda numfashin bai ƙare ba. To don haka sai yake cewa fasbir, saboda haka ka yi haƙuri. Wannan kuma an dawo kaina kanka, amma da manzanmu ake farko, domin shi ne jagoran tafiyas. Allah sai ce fasbir ya rasulana, ka yi haƙuri ya manzanmu, domin haƙuri shine babbar hanyar cin nasara. Hatta abin da kake nema na aljanna to baya samuwa sai da haƙuri. Ka yi bauta, ka ƙara bauta, ka ƙara bauta, amma ka ga still ba a ce zamna ka huta ba, to yi haƙuri ka ci gaba. Saɓan Allah ya taso maka, gashi da daɗi, gashi da arha, ga holewa, amma a ce kakkai, to sai ka yi haƙuri ka daure kakkai. Ƙaddara ta zo ta faɗa maka, duka kalmar fasbir ta ƙunso ka yi haƙuri da nau'ukansa guda uku: haƙuri bisa yi ma Allah ɗa'a, haƙuri daga barin saɓa ma Allah, haƙuri kan ƙaddara Allah. Amma shi ma'aiki sai aka ce fasbir ala ma yaqulun, ka yi haƙuri daga kalmomin da kake ji daga gare su. Kun san Ƙuraishi sun faɗi ma annabi kalmomi masu yawa na ɓacin rai. Sun ce mawaƙi ne, maƙaryaci, boka, mai sihiri, kalmomi da dama. Har Allah ya ce fa innahum la yukadhibunaka walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya sani ba da kai suke ba, ayoyin Allah ne suke tunkara, amma sai suka ga kai ka fi taushi, don haka suka huce a kanka. Amma sun san kai ba makaryaci ba ne, domin har a jahiliya suna ce ma al'amin. Saboda haka yau da suka ce makaryaci, ayoyin ne suke son su karyata. Don haka fasbir, ka yi haƙuri alama ya ƙuluna, game da abin da suke faɗa.
Ka nemi taimakon Allah ta hanyar haƙurin nan wajen yawaita ambatansa da tasbihi da kabbara da hailala da sallah. Shi yasa Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika. Wannan wasabbih, kayi tasbihi, zai iya ɗaukar kayi sallah, zai iya ɗaukar ka faɗi azkar na tasbihi, ko da sallah cike take da su, shi yasa ana iya ɗaukar ita ake nufi. Dan yayin da kai ruku'u kana subhana rabbiyal azim, yayin da kai sujuda kana subhana rabbiyal a'la, ashe sallah tasbihi ce. Shi yasa Allah ya ce fasbir ala ma yaquluna wasabbih, ma'ana ka yi haƙuri da abin da suke faɗa, mamadin haka ma ka nemi taimakon Allah ta hanyar bauta masa. Wasabbih bihamdi rabbika. To inda zaka gane sallah ake nufi dan ta ƙunso wannan abubuwa, sai Allah ya ce qabla tulu'i shamsi. Wannan tasbihi da hailala ka yi shi kafin gabanin fitar rana. Malamai suka ce Allah ne ya nassa lokacin sallah asubahi a wannan kalmai, qabla tulu'i shamsi, ma'ana salatul fajr kenan. Dan haka wannan aya ta lissafa lokutan sallah guda biyar. Yanzu qabla tulu'i shamsi mun ji ana nufin salatul fajri, shine qabla tulu'i shamsi. Wa qabla ghurubiha, sai kuma kafin ta faɗi. Malamai suka ce me ake kafin faɗuwar rana? Sallar la'asar. Za ka ga rana ta ɗanyi ja har inuwarka ta kai ninkin tsawonka, to sallar la'asar kenan, shine qabla ghurubi shamsi. Sallah nawa kenan? Biyu. To sai Allah ya ce wa min ana illaili, sannan kuma lokacin da dare ya shiga. Wannan magariba da isha'i ake nufi. Ana illaili ai waqtul laili ko sa'atul laili, a lokacin sa'o'in dare nan ma ka yi sallah. Don haka nan an faɗi sallolin duhu su ne guda biyu, magariba da kuma isha. Mun samu nawa kenan? Hudu. Wa atrafan nahari, sai gyaffa biyu na yini, ƙarewar safiya, fuskantowar maraice, wanda wannan shine sallah a zuhur. Yayin da ta yi zawali daga tsakiya, ta gama zuwa tsakiya, ta raba kenan. Abin da ya yi baya taraf ne, abin da ya yi gaba taraf ne. To atrafan nahari shine lokacin sallah a zuhur. Don haka salloli guda biyar mun ji lokutan su Allah ya nasa a wannan aya, haka ne? Ai salatu zuhuri, domin ita ce take faruwa a tarafain nahar, tarafin baya da tarafin gaba, rana ta yi zawali. Allah ya ce la'allaka tarda. Me za ka fassara la'allaka? Kila ka ce ƙila, amma la'alla Allah baya kokonto a abin da duk ya faɗa, tabbas ne. La'allaka tarda yana nufin tarda bi thawabillahi ta'ala laka fi dhalik. Yin haka za ka samu ladar Allah da za ta natsar da zuciyarka, ka yadda da masaukin da Allah zai baka in ka kiyaye abin nan. Duk wanda ka ji an ce magaguri ya ce alhamdulillahi, wannan ai guri ya yi, to ya samu abin da yake fata kenan. To la'allaka tarda, za ka yarda da sakamakon da za ka gani in ka yi haka. Ma'ana in ka yi tasbihi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana al-laili wa atrafan nahar, ma in ka tsaya da salloli guda biyar, to Allah ta'ala ya maka alkawarin hukuncin da zai faranta maka rai gobe kiyama, makomar da za ta sa ka farin ciki gobe kiyama shine la'allaka tarda. Za ka samu yarda Allah, za ka samu farin ciki, za ka samu walwala, za ka samu sakamakon da zai ƙayatar da kai. To sai Allah ya jawo hankalinmu akan wani abu, wai shi duniya mai ruɗarwa. Duniyar ma musamman wadda Allah ya danƙa hannun wanda ba musulmi ba.
Allah sai ya mana kashedi, ya ja kunnenmu, ya yi mana tsawa, ya ce wala tamuddanna. Kun ga nunin wannan taukidi ne, ƙarfafa kakka sake ko da ɗai. Wala tamuddanna ainaika, kakka buɗe idanunka ɓalo, kakkai dogon haske, kakka sa saitin gani, ila ma matta'na bihi, da abin da muka jiyar da su daɗi da shi, azwajan na daga nau'ukan jin daɗi, minhum ga su wanda ba musulmi ba, zahratal hayati duniya, na ƙawar duniya. Kun ga da dama za ka ga mutum ya tashi ya tafi ƙasashen Turai, ya ga irin duniyar da Allah ya zuba musu da yadda Allah ya ƙayatar da su. To in kana irin wannan baki ɗaya ba za ka yi tunanin Allah ya yi ma wani abu ba, bare kuma kaga kana da ƙarfin gwiwa biyayya gare shi. Kai ba ma ka je ƙasan Turai ba, a cikin ƙasar kuma Allah ya ce kakka zura ido kana kallon abin da ya ni'imta wani ko ya zuba ma wani ko ya wadata wani wanda ba musulmi ba, kada ka sake abin ya ƙayatar da kai. Ba wai ana nufin ba zuciyarka ba za ta yi sha'awan abun ba, amma kada hakan ya ɗauki hankalinka daga tunanin Allah ya yi ma sha tara ta arziki. Don me? Don ko ba komai kai musulmi ne, shi ba musulmi ba ne. Ko nan aka tsaya to kai ke da gaba, kai ke da kankat, shi ne bai da komai. Saboda Allah abin da ya yi ma ya fi nashi. Kai ma da Allah ya zaɓa wa raditu lakumul islam dinan wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka kai ke da babban rabo. Amma wannan kadai zai samu ne in ka ɗau duniyar da ke hannun arne da ita da babu duk ɗaya. Me yasa Allah ya ce abinda duk ka ga mun yi masu linaftinahum fihi, tsabar jarabawa ce irin tamu. Duk abin da ka ga mun masu linakhtabirahum fi dhalika alladhi matta'nahum bihi min zinatil hayatid dunya, mun sa musu wannan ne jarrabawa gare ka, jarrabawa gare su. Kaga dai jarrabawa gare su za su ga da laifi suke ma Allah, ya duniya take tare da su. Kai kuma za ka ga da kan gaskiya kake, ya Allah bai baka bai ba su. Duk jarrabawa ce. Me yasa? Domin a gane cewa ƙarfin imani ne zai sa ka ga duniyar da ke hannunsu wadda ba ta hannunka wannan baya zama komai. Kai ka yadda Allah ya sanya falalarsa sama da ta wanda ya sanya a wancan a gare ka. Saboda haka Allah ya ce linaftinahum fihi, domin mu jarrabe su a cikin wannan ƙawa. Amma sai ya ce kai da kake sa ido kaga arne da rangaɗe ɗiyar mata, kai kuma taka bata kai ko ina ba. Kaga arne da rangaɗe ɗan gida, kaga kai kuma naka sai dai a hakali. Kaga arne da gabjejen ofis, kaga kai kuma ga ka cikin ɗan kuku. Duk wannan kai bari ma ka ji cewa Allah ya yi duniyar da kake ciki kama a kurkuku kake, saboda babban gidan da ya tanada ma mai yalwatacciyar ni'ima a gidan tsira. To ma wannan ma ka ma ci sa'a. Don haka Allah ya ce wa rizqu rabbika, arzikin Allah, arzikin Allah da ya tanada maka wanda baka gani da ido. Dan Allah ai mana misali, Allah cewa yayi wa jannatin arduha ka ardi sama, aljannar da faɗinta kamar faɗin sammai da ƙasai. To in ka faɗaɗa aka ce maka ɗan aljanna na da gida faɗin sammai da ƙasai, yaushe ɗan wani estate kurcil da aka ba wani arne zai tsone ma ido? Estate ɗin fa ko a Abuja za ka iya jin cewa wani ɗan ƙarami ne, ba ma a Najeriya ba. Shi yasa sai Allah ya ce wa rizqu rabbika, lada gagaruma da Allah ta'ala ya tanada maka a gare ka gobe ƙiyama, khairun, ita tafi, wa abqa, kuma ita ce tabbas. Wannan duk yadda kake ganinta ba mai ɗorewa ba ce, ko ta ɗore ma Wasu mutane da na sani da arziki, sai na ji labarinsu a yau sun zama abin tausayi. Na ce ikon Allah, haka duniya take. Mutumin da a ƙauyuka za ka ji ana cewa trailer shi 40, arziki ne ba na misali ba, amma yanzu bai da taya. To sai ka gane wal akhiratu khairu wa abqa. Ba abin da ke wanzuwa a duniya, amma na lahira in ka samu, ka samu kenan, ba za ka zamanto wata rana ba a ce da ya yi arziki amma yanzu ya talauce, ba dai a lahira ba. Shi yasa ya ce wa rizqu rabbika, arzikin Ubangijinka na sakamakon gidan ƙiyama, khairun, shi yafi, wa abqa, kuma shine na har abada. Ai khairun fi nau'ihi wa abqa fi muddatihi. Shine yafi daɗi in ma daɗin kake nema, yafi ƙarko in ma ƙarkon kake nema, yafi ƙayatarwa in ma ƙawa kake nema, kuma shine wanda yake ɗaukan muddar da bata da ƙarewa. Kasan duk yadda aka ce maka mulki ya yi daɗi, ya yi daɗi, sai katsam a zo a ce maka amma fa tenuwarka ta kusa ƙarewa, sai ka ji abin da ya rage duk ya ɓata mare. Yanzu kuma cuku-cukunka ya za ka samu abin da ake ce mata zarci. To amma sai aka ce ni'imar lahira kan maka wahala, forever ce, ba ta da ranar yankewa. Saboda haka kun ga ita ya kamata ba dare ba rana ba safiya ba maraice mu zage damtse, mu yi iyayi, mu yi iya nuna ma Allah da gaske muke. In ka ga yadda magabatanmu sahabbai da tabi'ai suka zage wajen neman lahira, sai ka rasa me ya ɗau hankalinmu mu a yau. Kuma wai irin aljannar da suke nema fa muke nema, amma za ka same mu ko alama kai ka ce ma ba mu kama hanya ba. To Allah ya ba mu ikon kamantawa. Don haka darasinmu na gaba zai tashi wa amur ahlaka bis sala, wanda shine sabon darasi kuma da shi za mu rufe. Amma kafin nan mu gane cewa ayoyin nan sun fara mana da mai hankali shine wanda ya ɗau wa'azi da abin da ya faru da waninsa. An ji wannan gabai? Mai hankali shine wanda ya wa'azantu da abin da ya faru da waninsa. Wannan shine farkon ayoyin. Na biyu, falalan hankali, ɗaukaka hankali da Allah ya ce ba kowa ke wannan zurfin tunanin ba sai mai hankali. Kamar ana nuna ma babu wani wanda za ka iya sa ran ya hango lahira ba tare da ya shiga ya gani ba, ya yi mata tanadi ba tare da ya gangara ya sanya take ba, sai mai zurfin tunani, mai hangen nesa, mai hankali. Shi yasa nan an ɗaukaka hankali ne in yana hararo maka abin da ke gaba, ba kawai iya nan kake kallo ba, baka kallon can. Na uku, wajabcin haƙuri. Ba a samun aljanna sai da haƙuri. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Wanda ke neman cin nasara a duniya ma sai ya haɗa da haƙuri. Bauta Allah ba ta yiwuwa ka ɗore duk wahalarta sai da haƙuri. Kiyaye saɓan Allah ba zai yiwu ba ka daure sai da haƙuri, bare kuma imani da ƙaddarori. Don haka nan sai aka ce wajibi ne mu siffantu da haƙuri, sannan mu nemi taimakon Allah musamman ta wajen kiyaye ayyukan sallah. Na biyar, kada ka rataya zuciyarka da abin da ka ga an ƙayata arnan yau da shi. Kwata-kwata abin ka tausaya musu ne, abin ka musu sore ne, domin kamar ka gane rago a karamakumullahu. Kun san rago ko? Ka ga rago an aje mashi dusa, an aje mashi harawa, an aje mashi ciyawa, an aje mashi ruwan tsari, an aje mashi kanwan lasa, an aje, ka ce kaga su rago sai hidima ake, amma fa ga wuƙa can waje ɗaya. To sai ka ga cewa shin wannan ragon murna ya kamata kai mashi ko tausaya mashi? Na'am? Murna za ka mashi? To kusan haka ni'imar hannun arne take. Duk yadda ka ganta to kamar iyakar rabon kenan, baya da wani wanda ke gaba da wannan, bai da sama da wannan, iyacin kenan a yadda mu ƙur'ani ya karantar da mu.
Zalika bi annahum kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum. Allah ya ce kafircin su da suka yi da ƙin yadda da zama a gamu da Allah bayan mutuwa, shi yasa komi nasu ɗaiɗaitacce ne, ba za su samu komai ba. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. A ranar ƙiyama ko ƙwayar zarra na wani alkhairi ba za su gani ba, bare ya zama ni'ima, bare ya zama har sun samu sakamakon shi. To kaga in ka kalli wannan sai kaga dan kaga arne cikin ni'ima yana fantamawa, abin ka tausaya mashi ne. Shi yasa aka ce wani kafirin amana, in an ce kafirin amana su ne wanda ake zamna lafiya da su a garin Madina, sai ya ga Umar a kan doki, an yi ma dokin irin shimfiɗan nan, kuma Umar ya samu wani kaya irin na ƙasar Yaman ya sanya, wanda za a ce sama da ƙasa duk iri ɗaya. Sai yake ce masa, "O kufa kuke ce mana duniya kurkukun mumini, aljanna kafiri. Yanzu gani a ƙasa ga ka a sama, gani cikin tsumma ga ka cikin kwalliya, gani talaka ga ka saraki. Ya ta zama to kurkuku gare ku, mu kuma aljanna gare mu? Anya ko maganan nan ba tufka da warwara?" Ya ce ko kaɗan. Ai yadda ta zama kurkuku gare mu, duk wannan abin da ka gani ba za mu yi abin da muka ga dama ba sai doka ta yi aikinta a kanmu. Wanda ko ke cikin kurkuku za a ce an ga dama, wanda dai Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya ya shiga bayan sirri. Akwai inda ma dan bakar doka za a ce ko sauro ya cije ka kakka kai duka, shi ma yana da right ya cije ka, ba a kashe sauro, doka ne. So kaga ina walwala ga wanda za a ce ma ba kakka kashe sauro. Saboda haka sai yake nuna masa cewa a duniya duk abinda mumini ya samu a takure yake, saboda ba zai ci haramun ba, yana tsoron makoma, doka ne, ba zai yi abin da ya ga dama ba. Kuma duk da wannan, idan mutum ya san me Allah ya tanada masa, kamar yadda yanzu Allah ya ce wa rizqu rabbika khairu wa abqa, arzikin lahira na Allah ya fi duk wannan abin da kake gani. To ganin abin da ke fuskantowa ainan a kuntace mutum yake. Kai kuwa in ka kalli abin da ake faɗa na narkon azaba, to ai tsumma sauƙi ne. Abin da ke gaban wanda ya ƙi imani da Allah na narkon bala'i, ai talakanci sauƙi ne. Yawo a ƙasa dukkan wannan aljanna ce. Dan akwai lokacin da za ka soma dama ta samu koda ta kama wannan ne ba zai samu ba. Zan ce Allah ya ce mana a suratul Araf: ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. ‘Yan wuta na kiran ‘yan aljanna, dan Allah ku ɗan ɗan mana cikin abin da Allah ya kawo, ko da ɗan na makwalwar ruwa ne. Sai su ce ina, Allah ya haramta ma kafiri makwalwar ruwa. Ka san kawa duk takurar duniya, ai kafiri zai sha makwalwar ruwa, talaka zai sha makwalwar ruwa, matalauci zai sha makwalwar ruwa. To can sai a ce inna Allah harramahuma alal kafiri, Allah ya haramta ma kafiri makwalwar ruwa. So kaga kenan duk talauci, duk rashin samu, duk tsumma ni'ima ce ga wanda zai tafi wuta. Kuma duk matsayi, duk jin daɗi takura ce ga wanda ke sa ran Allah ya rahamshe shi bayan rayuwa. Mun gane wannan? Saboda haka kada zuciyarka ta ratayu da abin da ke hannun kafirai na dukiyoyi da jin daɗi da walwala da ƙawa, yadda Allah ya ƙayata masu duniya. Suna cin taliyar ƙarshe ne. Hasan kau mai cin taliyar ƙarshe abin tausayi ne. Saboda haka suna cin iya rabonsu ne. A zahabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun. Kun gama jin daɗin ku, kun gama gwanjagewa a can duniya, amma yau ba abin da ya rage sai wulaƙanci da takura. Allah ya tsare mu. To daga nan sai darasin kusa da ƙarshe, wajibi ne mu yadda da rabon Allah da ya raba ya ba mu. An fahimci wannan gaba? Ka yadda da rabon Allah. Misali, Za ka ga Allah ya yi wani babban ofisa, kai kuma sai aka yi ka masinja a ofishinsa. Rabo ne na mai duka, ka sa ido a nashi, gode ma Allah a ɗan naka. Ko kuma Allah ya yi ma wani ni'imar duniya ga ta nan walwala, kai kuma sai ya ƙuntata manaka, to gode masa. Don haka wujubin riba bima qasama Allahu lak, ka yadda da abin da Allah ya raba ya ce shine rabonka. Kaka kalli miro ka ce ka Allah amma kowa dogon hanci sai na ɗan ƙut, anya kuwa da adalci cikin wannan harka. Haka Allah ya ga dama, ko an yi kowa fari tas, ni ɗan duk nono baki kirin, anya kuwa. Wannan duka da ya dame ka. Wanda ya raba ya so ka zamanto haka, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Yadda Allah ya so, ba shawara yake da kowa ba, ba neman ra'ayin kowa ya ba, haka ya ga dama ya sanya ka. Haka nan zai ka ga wani masha Allah pilot ne, cikin hadari yake yini kullum, kai kuwa tun da kake kila ko airport baka taba zuwa ba. Wannan ba tashin hankali ba ne ba. Ko kuma misali Allah ya sanya wani ya yi mashi abin walwala da waye da waye, kadda ka sa ido a nashi, kakka kuma wulaƙanta naka. Ma'aiki alaihi salam ya koya mana, ya ce kullum kullum a ƙawar duniya kalli wanda ka fi, kakka kalli wanda ya fi ka. Ko Abuja taka ce, in kana kallon wanda ya fi ka sai kaga tashin hankali. Yanzu wane ke da Abuja 5, ni Abuja ta ɗaya ce kawai, don haka ba zan yadda ba. Shikenan zaman lafiya ya ƙare, ba za ka samu walwala baka da harshen godewa. Shi yasa ne ya ce wujubur rida bima qasama Allahu lil abdi min rizqin intizaran li rizqil akhirati al khalid al baqi. Duk yadda kaga abin duniya bai isa, bai gamsarwa, kuma bai wanzuwa, kuma daɗin shi bai ɗorewa. Ka nemi na gidan ƙiyama mai wanzuwa, mai ɗorewa, mai tabbata, shi ya fi. Kada wannan mai ƙarewa, mai lalacewa, mai expiring date ya ɗauke hankalinka daga wanda yake na dindindin. Shine ma'ana ka yadda da rabon Allah da ɗan abin da ya ce haka yake so ka tafi, ka tafi a haka. Wato wani abu da ya faru lokacin Umar ɗan Abdulaziz, an zo an buɗe katangar gidan ma'aiki, irin yadda aka ga ɗakin Nana Aisha inda kabarin ma'aiki alaihi salam yake, ya sanya da dama tabi'ai zub da hawaye cewa shine shugaban na farko da na ƙarshe, shine falalar duniya, amma ɗan wannan ɗakin shine ya rayu a cikinsa, ɗaki na ƙasa ɗaya kenan, ba siminti, ba fitila, ba kafet, ba tiles, ba farar ƙasa, ba fenti. Amma kuma duk da haka falalar da Allah ya yi masa ta wuce misali. Har akwai radda ya ce masahabbai mu shirya amsa tambayoyin Allah a ni'imomin da ya mana. Ɗan guri ɗan takaitacce ƙuntatacce, har in ya zo yin sujjada sai na Aisha ta tankwashe ƙafafunta saboda ƙuncin ɗakin da aka rufe shi, aka rufe Sayyidina Abubakar, aka rufe Umar, har ya cika ɗakin, ba wurin sa gawa ta huɗu. Lokacin da aka rufe biyu saura ɗaya, an soki Umar da wuƙa, ya ce a gaya mana na Aisha in ya rasu ta taimaka ta ba da dama a rufe shi a sauran gurin da ya rage. Ta ce da kanta ta tanada ma shi ya zanga mijinta ga mahaifinta, amma yanzu Umar ya nema ba yadda ta iya, ba za ta iya rejecting buƙatar shi ba, don haka ta amince in ya rasu a zo a rufe shi. Bayan nan da ta rasu ita baki'a aka kai ta, ba a rufe ta a nan ba. Kuna ga da ɗakin na da yalwa irin ɗakunan mu yanzu, mita 15 nake so a cikin mita 15, ko 20 by 20 ko 30 by 30, kamar masallacin haramin Makka shine a matsayin bedroom. To sai ka ga cewa in ka kalli wannan dole mutum ya zub da hawaye ya gani. Don haka aka ce to kada kallon nan wani ya sanya ka ji kamar kai Allah bai ma komai ba, ya ma komai. A darasin ƙarshe na wannan ayoyi shine wannan da muka ji, sauran na ayoyin gaba ne insha Allah wanda za mu tashi a kan shi. Na akwai tambaya?
So in babu tambaya sai mu dakata a nan. Abinda muka ji Allah ya ba mu lada a shi, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya tara mu gidan aljanna tare da waɗanda suka rigaye mu da gaskiya. Wannan bawan Allah da muka rasa, mu sashi a addu'o'inmu na alkhairi. Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sanya kabarinsa ya zamanto dausayin aljanna, Allah ya nisantar da shi daga zama kogon wuta. A shaidan mu gare shi ya kasance mutum mai ƙwazo wajen yi ma Allah biyayya da kyautatawa iya iyawarsa. A shaidar da muka sani a bayyane, Allah ya fi mu sanin abin da ba haka ba. Allah idan ya kasance mai kurakurai, Allah ya fi masa kurakuransa. Kyautayin da ya yi, Allah ya ninka masa, ya ba sa lada gaba ɗaya. Mu kuma da ke raye, Allah ya ba mu haƙurin rasa shi, Allah ya ba mu ikon tana da guzurin ise shi, Allah ya sanya ƙur'ani ya cece mu mu da shi gaba ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya amfanar da mu da rumfashin da ya ba mu, ya sanya rayuwarmu ta zamanto sanadin samun rahama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.